Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Barkanku da sake dawowa cikin wannan shafi na AYM. Idan yanzu ka fara ganin wannan channel ɗin, ka danna subscribe. Kamar yadda kuke kallo masu kallonmu, wannan dai mutumin da kuke gani, wannan bawan Allah da kuke gani a tsaye, wannan abu da ke hannunsa ba tsimma ba ne. Wannan abu da ke hannunsa da kuke gani, wato dandazo ne na zuma, wanda wannan mata da take bayansa da kuke gani bokanniya ce. Kamar yadda kuke gani, ga jama'an gari daban-daban da kuma 'yan sanda duka nan da aka zo dai, wato ofishin 'yan sanda aka kawo shi. 'Yan sanda sun kasa kamo wannan mutumin dai da kuke gani, amma dai wannan macen da take bayansa, wannan mata da ta riƙe leda ja, wato da kuke gani bokanniya ce, ita ce wacce ta wato ainihin aika waɗannan zuma domin wato su ɗauro hannun wannan bawan Allah su kawo mata shi inda take. Wannan bokanniyan ita ce ta yi wannan namijin aikin da kuke gani. Shi dai wannan ya shahara, ko in ce ya gawurta a harkan sace-sace na wato baburan al'umma. To shine dai yanzu dai gashi nan dubunsa ta cika. Wannan mata da kuke gani jira take yayi wani mummunan motsi, yana wani mummunan motsi a daidai wannan lokaci, waɗannan zuman da kuke gani za su hallaka shi ne har lahira. Shi yasa kuka ga ya natsu, babu ɗan sanda, babu soja, babu bindiga. Gashi nan dai ta kamo shi, ta kawo shi kamar yadda take jawabi ta yadda aka yi har ma ta kawo shi nan.